Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Kamar kullum, sunana Kabir Ishaq Gidan Magani. Insha Allah a yau zan yi wani ƙarin haske ko kuma ƙarin bayani akan wani magani mai muhimmanci musamman ga 'yan uwa mata. Sabida kasancewar wasu suna ta tambaya a kai. Hakan ne yasa zan faɗaɗa bayani na game da haka. Maganin da zan yi magana a kansa shine maganin mai da tsohuwa yarinya. Duk da cewa a baya na yi wasu ma bayanan wasu magunguna waɗanda na sa wa suna mai da tsohuwa yarinya kashi na farko da kashi na biyu, wanda a cikin na farkon na yi bayani akan yadda ake sarrafa ƙwallon tumfafiya ana yin maganin gyaran nono da shi na sha. Sannan a na biyu na yi bayani akan yadda ake sarrafa wannan ƙwallon tumfafiya a yi amfani da shi wajen maganin gyaran nono na shafawa. A karo na uku na yi magani mai da tsohuwa yarinya wanda yake sa mace ta matse game da abin da ya shafi wato idan ta zama tana da matsalar buɗewar gaba. Na yi wa'innan bayanan a baya, amma duk da haka ban fasa samun masu yawan tambayoyi akan maganin gyaran nono ba. Wasu sun yi wancan da na faɗa ya yi musu amfani sosai, har ma sun kira sun yi godiya. Wasu kuma sun ce sun gwada bai dai kai musu yanda suke buƙata ba. Hakan ne ya sa na ƙara faɗaɗa bincikena domin samo wani sabon bayanin domin a ci gaba da amfana in Allah ya so yarda. Har kullum fatanmu sauƙaƙa wa mutane a cikin wannan harka ta magungunan gargajiya, musamman a wannan lokaci da ake fama da yanayin tsadar rayuwa a Najeriya. Saboda haka akwai buƙatar mu samo ƙarin hanyoyi ta yadda mutane za su samu sauƙi a wasu ɓangaren abubuwa. Mace budurwa ko bazawara ko ma matar aure wacce take buƙatar samun ƙarin nono, kamar misali wacce take fama da ƙananan nonuna sai take son nonunanta su zama sun ƙara girma, za ta iya yin amfani da wannan. Sannan wacce nonunanta suka lalace, suka ɗakire, suka zama su ba ƙanana ba ne ba, amma sabida shayarwa da aka yi sun manne, sun zama na dai babu wani kwarjini a tare da su, to in ana buƙatar su cicciko ya zamana sun yi tamkar sun koma sabo, don Allah yadda za a iya amfani da wannan maganin. Amma sharaɗi, wannan maganin baya aiki akan nonon da ya zube ya tashi, ba zai yi wannan ba. Amma dai zai cicciko ta yanda insha Allahu zai zama yana ɗaukar hankali musamman tsakanin mai gida da uwar gida in Allah ya so ya yarda. Idan ko budurwa ce wacce bata shayar ba kuma bata zamanto ta yi aure ba, to wannan magani cikowar da nonunan za su yi zai sa ya zamana sun koma sun miƙe. Saboda wani lokacin rashin cikowarsu ne zai zama kamar sun kwanta, amma ba kwantawa suka yi ba. Hanyar da za a samu wannan magani cikin sauƙi shine, da farko za a nemi ganyen dankali, dankali irin na gargajiya irin wannan yana yin ganye, to ganyensa za a samu. In aka samu ganyensa sai a shanya shi ya bushe. Daga nan sai a samu ‘ya'yan ɓaure, sai a samu ‘ya'yan ruman, sannan sai a samu ‘ya'yan tafashiya. Wata bishiya ce ana kiranta da suna tafashiya, sunan ‘ya'yan tuwon biri. Sai a samu wannan ‘ya'yan tuwon biri, sai a haɗa su waje ɗaya, ɓaure, ruman, tuwon biri, sai a haɗa su a daka su waje ɗaya. Amma a kula sosai, shi ‘ya'yan tuwon biri ba a son a sa shi da yawa. In aka sa shi da yawa To yana da tasiri wajen motsa sha'awa sosai, musamman ga mata. Sabida haka idan misali aka auna 'ya'yan ruman da 'ya'yan ɓaure, misali a ce gwangwani bibbiyu, to shi wannan 'ya'yan tuwon biri sai a sa gwangwani ɗaya. In aka sa yawansa ya fi wa'yannan ko kuma ya zo daidai da su, to zai zama yana yawan motsa sha'awa. Amma idan mace tana da aure za ta iya yin amfani da shi, in ba ta da aure kar ta yi amfani da shi domin kar ya je kuma ya dame ta. Wayannan abubuwa guda uku za a haɗa su waje ɗaya a niƙa su su zama gari. Sannan sai a kawo hulba, ita ma yawanta kar ta wuce yawan wannan tuwon biri ɗin. Kun ga kenan da ɓaure da ruman yawansu ɗaya, da hulba da tuwon biri yawansu ɗaya. Sai kuma a kawo garin ganyen dankali, ya zamana cewa 1/3 na magunguna. Ka haɗa ɓaure da ruman da kuma hulba da tuwon biri, aka auna su misalin gwangwani 7, to sai a ɗebo garin ganyen dankali gwangwani 3 sai a zuba shi, sai a haɗa a cakuɗa. Shikenan sai mace ta riƙa shan wannan magani da kunu ko da madara ko da zuma ko da nono ko da dai wani abin sha mai kauri kawai, ko ma wanne ne abin sha mai kauri. In Allah ya so ya yarda, wannan magani yana da tasiri sosai kamar yadda na faɗa, yana tasiri wajen ƙara wa mata sha'awa. Macen da bata da sha'awa za ta iya amfani da shi, wacce sha'awa ta ɗauke ko ta yi ƙaranci, in dai ba wani ciwo ne da ita ya haddasa hakan ba, don Allah ya yarda za a samu abin da ake so. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan magani na mai da tsohuwa yarinya kashi na 4. Zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.